Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Haka. Jarumi Adam A. Zango ya sake jaddada fitarsa a Kannywood bayan ya ƙi yarda ya fito a wani sabon Fitaccen jarumin fina-finan Hausa Adam A. Zango ya ƙi amsar tayin fitowa a fim ɗin wani furodusa mai suna Yusuf Magarya. Lamarin da ya yi matuƙar ɗaure mutane kai. Jarumin ya bayyana hakan ne ta hanyar ɗaura fostar ɗin fim ɗin a shafinsa na Instagram tare da soke shi. Wata al'ada da masu shirya fina-finai ke amfani da ita wajen nuna jaruman da za su taka masu rawa a cikin fina-finansu shine haɗa fasta da ke ɗauke da hotunan jaruman da za su fito a fina-finan nasu. Akan yi wannan fasta ne tun kafin shirye-shirye su kankama. Wannan fasta da takan zama bazata ko albishir ga jaruman da za su taka rawa a fim ɗin. Don a nan ne jarumi ke sani zai fito a cikin fim ɗin ko akasin haka. Bayan fitar fastan ne ake shiga cikin shirin gadan-gadan. Hakan ce kuwa ta faru da jarumin, inda wata fasta ta bayyana ɗauke da hotunan jarumai kamar haka: Adam A. Zango, Maryam A. Yola, Musbahu Amfara da Sabira Muktar. Da sunan za su taka rawa a cikin fim ɗin mai suna Mutu Raba. Sai dai kash, jarumi Adam A. Zango bai farin ciki da wannan al'amari ba. Take kuwa ya wallafa hoton fastan a shafinsa na Instagram tare da soke ta. Ya ƙara da rubutu kamar haka: "Ai ni na fice tuntuni don kuwa ba a tace ni ba", wanda haka yana nuna cewa bai amsa tayin ba, tare da jaddada batun ficewarsa daga masana'antar Kannywood. Amma daraktan fim ɗin Aminu S. Bono ya ara ya yafa, inda ya maida wa yaron Adam A. Zango martani kamar haka: "Na san saboda kai jarumin ya haka, ka ce an je gidan rediyo an zagi jarumin, to saboda haka na sa kyautar mota duk wanda ya kawo min inda ya ji an zagi jarumin." Daga baya daraktan ya wallafa wani bidiyo inda yake cewa ya tuntuɓi shi jarumin kuma ya shaida masa cewa ba dan shi yayi ba, yayi ne dan mashirin shirin, saboda taka ka'idar da ya ta wallafa hotonsa ba tare da ya tuntuɓe shi.